ECOWAS ta yanke shawara akan wannan ƙungiyar sojin nan ta AES, wanda ta haɗa da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Wannan wani sabon rahoto ne da ke kawo muku abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, a inda a jiya ne aka yi taro na waƴannan ƙasashe guda uku, a inda suka sake jaddadawa ba ruwansu da ECOWAS, duk ma abin da za su je ECOWAS su yi, gashi nan su je su yi, sun fice daga ECOWAS. ECOWAS duk abin da ta ga dama ta yi. Su yanzu za su dinga yin abubuwansu ne a tsakaninsu su su uku. So me kuke ganin wannan abun zai kasance na waƴannan ƙungiya guda uku? Ku yi mana comment a ƙasa saboda mu ji ra'ayinku, kuma ku yi mana share saboda ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje da sauran wasu ƙasashen su amfana da wannan labari. AES dai, kamar yadda muke gaya muku, sun yi taro ne a jiya, inda shugabanni guda uku na Nijar, Abdurrahman Tchiani, da kuma shugaban ƙasar Mali, wato Assimi Goita, da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, suka yi wani taro na gaggawa, inda suka ƙara jaddadawa cewa su fa yanzu ba ruwansu da ECOWAS, kuma ECOWAS kada ta shiga sha'aninsu. Idan ECOWAS ta shiga sha'aninsu, su yanzu a shirye suke duk ma abin da zai faru ya faru. Ku yi share, ku yi comment a ƙasa, mu ji menene ra'ayoyinku akan wannan labari. Mun gode. Inda a yanzu muna jiran ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fitar da sabon matsayi da ta tsaya a kai akan ƙungiyar AES ɗin. Yanzu muna jira su fito da kuma wani sabon jawabi da za su fito da shi akan wannan abu na martani da shugabannin AES suka bayar.